FX real account na trading, sannan kuma kai linking ɗinsa da Meta 4 ko Meta 5. Idan ka shigo haka misali, kawai za ka iya ka sa Octa login a nan gurin kan ka tsaye ma, saboda ya fi daɗin login ta nan. Ka gane? Octa FX, ka gane? Yawwa, sai ka sa login slash login. Kun gani ko? Yawwa, sai ka shiga nan login. Kun gane? Zai baka wannan gurin. Zai baka nan gurin. Kun gane? Sai ka taɓa nan gurin. Kuna gani ko? Yawwa. Kaga in ya zo ga haka nan gurin, very simple. Cikin nan gurin ko, sai ka shiga misali. Sai ka sa email ɗinka wanda kake so ka kai email ɗinka za ka yi login. Misali wannan, kun gane? Sai ka sa password ɗinka. Kuna gani? Eh, sai ka sa password ɗinka. Yawwa, idan ka sa, za a turo maka da OTP ta email ɗinka wanda ke register Octa ɗin already ko? Za a turo maka da OTP. Ina magana ne wannan bayan ka riga kana da account da Octa, ka register already, ka verification. Sai ka zo ka shiga email ɗinka, ka ɗauko OTP an tura maka, sai ka shiga a nan gurin ka danna submit, zai buɗe ma kamar haka. Misali, zai buɗe ma kamar haka. Gashi nan, sai ka shiga. Masha Allah, gashi zai kawo ka kamar haka ko? Kamar haka zai kawo ka nan gurin. To misali, already dama za ka riga ka yi creating account tun farko, za ka samu cewa kana da account da su tun farko, sun baka wannan wanda kake copy trading da shi da sauransu. To sai ka ce, sai ka zo ƙasa, sai ka ce create account, create account, kun gane? Create account, sai ka taɓa nan gurin. Kana shiga kawai za ka ƙasa, in ka taɓa nan gurin gashi kamar haka. To suka ce create account, kun gani ko? To suka ce real ko demo. Na ce zan copy real, na tsaya a real ko? Ga trader ta nan, Octa FX Trader. Kun gane? To Meta 4 nake so ko Meta 5? Sai in taɓa nan Meta 4. Kun gane? Na mai da shi Meta 4. Yawwa, kun gane? Ga Meta 4, ga Meta 5, inda ka taɓa nan, nan zai ɗauka. Na sa Meta 4, sai in ce create. Kun gane? Congratulations, congratulations, kun ga har congratulations, kun ga har na creating ko? Har na creating. Yawwa, masha Allah, har na creating. To yanzu kawai shikenan, sai in je abun nan ɗina. Sai in je to masha Allah, misali kun ga yanzu mun creating account ɗin gashi. Idan muka dawo nan, kun ga already ina da wani account na ƙirƙiri mai Meta 5, ga Meta 4 da na ƙirƙira yanzu ko. To misali yanzu kun ga wannan ɗin ko bamu da, idan ina so linking ɗinsa da linking ɗin shi da Meta 4 ɗita, sai in taɓa shi kamar haka misali. Kuna ji? Na taɓa shi kamar haka. Na taɓa kan shi kamar haka, kun gane? Zan ce reset password. Kun gane? Zan taɓa reset password. Kuna gani? Yawwa, mai Meta 4 ɗin nan shi nake so in canza. Kun gan shi, shine wannan. Kun ga nan, idan ina so in canza PIN ɗina na Octa asalin wanda nake withdraw, zan iya canzawa. Gashi in ina so in canza account ɗina na trading, wannan trading account kenan, shi nake so in canza detail ɗin shi. Misali ina taɓa nan gurin reset, za ku gani a reset ko misali in taɓa canza password nan, kun ga ina taɓa nan gurin, kun ga nan gurin personal area. Idan zan yi login da nake yi asali a cikin application ɗin in na shigo, wanda sanda na register na sa shi, shine idan nan zan canza personal area. Nan kuma PIN da suke tura ma guda huɗu na withdraw da deposit na waye waye shine nan. Nan kuma ana maganan shi trading account ɗin nan wanda zan ƙirƙira in je in trading a Meta 4 ko Meta 5. To shine wannan da na ƙirƙira yanzu nan Meta 4 ko. To sai in ticking a nan in ce shi nake so in samu detail trading detail ɗin shi. Gashi na taɓa. Gashi na taɓa. Kun ga na taɓa ko? Na taɓa ko? Nan zan shiga, sorry, nan zan shiga reset. Reset zan shiga. Kun gane? Gashi na taɓa, na shiga reset.
Zan ɗan yi ticking wani abu ne kamar robot waye waye, ban ɗan yi refreshing domin ya ɗan nuna mun yadda abun zai yi sosai sosai insha Allah, saboda ɗan matsalar network ina ganin. Yawwa, yawwa, gashi nan ko na yi ticking a kan shi. Yawwa, gashi nan ɗin ya buɗe ko, sai in ticking "I'm not a robot". Sai in ce submit. Ina cewa submit, zai tura min da trading password ɗin da login ɗin ta cikin email ɗina yanzu yanzun nan za ku gani kuma. Na ce submit. Na danna submit. Gashi na danna submit. Kun ga me suka ce? "We have sent new password by email." Sai in je email ɗina in duba, za ku gansu yanzu insha Allah. Masha Allah, gashi na shigo cikin email ɗina, kun gani? Kun ga sun turo mun? Ga wannan MT4 account ɗin na, ga kuma password ɗin sun ban. To shine zan ɗauki wannan da wannan, sai in je in login a MT4. Bari yanzu mu shiga MT4 ku gani, sai mu je mu login a cikin MT4. Ga Meta 4 ko? Meta 4. Zan shige ta haka. To in na shigo nan, sai in taɓa nan gurin. Kun gani ko? Sai in taɓa account, manage account, manage account. Sai in taɓa nan plus, plus ɗin nan. Sai in ce me demo ko existing account. Sai in ce find broker, find broker, mece ce broker ta? Octa. Octa ga ta nan, real, real. Kun ganta, real one. To sai in ɗauko wannan ɗina, kun gani? Ga account ɗina nan, lambar nan, ga kuma password ɗin nan kafin in canza shi. Inda za ka iya canza in ka je can inda muka turo da wannan, za ka iya zuwa ka je ka canza shi. Sai kai kwafi. Zan iya amfani da nasu kafin in canza nawa. Ga gurin login account, sai in shigar da account ɗina a nan ko, ga shi na shigar. Yawwa, sai in zo nan, ga password ɗin, sai in kwafa. Ga shi nan shi ma sai in je in sa. Muna gani? Sai in je in sa password ɗina. Sai in ce sign in. Sai in ce sign in. Sai in ce sign in, ga shi na yi sign in. Masha Allah, kun ga har ya buɗe ko? Kun ga har ya buɗe. Ga shi nan. Kun gani har ya buɗe, ga shi nan. Idan na taɓa za ku gani. Yanzu na yi linking ɗin account ɗina. In ya nuna min a nan kawai sai in taɓa trading nan, ga shi nan, in taɓa nan gurin trade nan, ga market nan, waye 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 waye. In na taɓa nan gurin, ga gurin trading nan, ga market nan, ga market nan tana reading, ga shi nan kuna gani. In na ga dama ko yanzu, to yanzu kun ga wannan abun, kun ga yanzu in na kori wannan maganan email, kun gane? Yanzu kun ga nan shine Octa iPad ɗina. Wannan app ɗin wanda na rijista na Octa iPad shine na login ta Chrome browser. To na yi linking ɗin shi da MT4, da MT4. Yanzu idan na sa kuɗi a nan, kun gane? To zan gan su a nan. Kuma idan na trading a nan, kun gane? In na ci riba, zan ga kuɗina sun ƙaru a nan. Idan na faɗa a nan, zan ga kuɗina sun ragu a nan. Kun gane? Saboda na riga na yi linking, na yi linking ɗin wannan da wannan. Saboda a nan kasuwar take, a nan ake sa kuɗin. Nan broker ce, nan kuma market ce. Yes, broker da yawa tana linking da wannan MT4 ko MT5 saboda kasuwar ce. Nan kuma a nan ake sa kuɗi, ake verify ɗin mutum da wayewa. Ita wannan ba a verification. Kawai da kayan login, kuɗin ka dama suna can. A nan ba za a iya taɓa kwasa ma kuɗi a nan gurin ba.
Sai dai a gani a trading kawai. A nan ne ake kwasa kuɗi saboda a nan ne yake da PIN da komai da komai. A nan gurin ba PIN, kawai kana sa login ka zai buɗe maka. Za a order, za a komai da komai, amma ba za a iya kwasa kuɗi ba. Kwasa kuɗinka sai ta nan gurin. Nan kuma an maka KYC, an maka ka ƙirƙiri PIN da komai da komai. Saboda haka haka ake yin linking ɗin MT4 da OctaFX. OctaFX yadda na bi ɗin nan, process ɗin nan, haka dai ake da MT da MT5 ɗin ma, duk hanya ɗaya ce. Saboda haka abu ne mai sauƙi insha Allahu ta'ala, mutane kowa ya fahimci yadda ake wannan abubuwan. Idan ka zo za ka yi order ɗinka, ƙaddara misali a ce na sa kuɗi a ciki. Idan na zo nan gurin ina so in order Euro GBP, zan iya taɓa nan gurin GBP USD, in ce open new order, new order, gashi nan. Sai idan zan yi, ga buy, ga sell. Ina danna, in buy zan yi buy, in sell zan yi sell, zan danna. Ina danna kawai za ku ga yayi. Kun ga order sun ce ba kuɗi, sun ce ba kuɗi, account is disabled, saboda babu ma kuɗi a cikin account ɗin. So kun ga order ba za ta yiwu ba. To dai na gama linking ɗin shi, gashi balance ɗina kuma da kuma ya hau da kuɗi, za ku gansa a nan gurin. Shikenan kawai sai trading da sauransu insha Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.